Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Labarai na ba da nishaɗi ka karanta shi sai ka dara. Mun ba mutane damar su don muna so a yau adalci.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri na musamman, inda a yau za mu tattauna da Sheikh Tukur Moriki, ko kuma in ce Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano. A wannan rana wannan shiri na musamman zai duba al'amuran rayuwa da ake ciki musamman a wannan ƙasa, duba ga tsadar rayuwa yadda ta yawaita kuma ake ta faman shiga ha'ula'i da kuma yanayi na zamantakewa da aka shiga ƙunci. Hakan ya sa muka ga dacewar gayyato malam domin ya yi bayani a mahanga ta addinin Musulunci, kasancewar malamai na cewa a kaucewa bin dokokin Ubangiji shi ya fi assasa aikata ko kuma samun irin samun kai a cikin ƙunci da rayuwa, musamman halin da ake ciki a halin yanzu. A wannan rana, ko kuma in ce malam, za ka fara sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, a malam, kamar yadda na yi bayani ko kuma in ce na fara shimfiɗa a cikin farkon wannan shiri, a kasancewar a wannan lokaci mutane da dama na shiga hali na wahala ko kuma ƙari na ƙunci da tsadar rayuwa da ake ciki. A mahanga ta addinin Musulunci, shin me yake kawo irin wannan a yanayi idan aka tsinci kai?
To, alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, kamar yadda ainihin muke ƙoƙarin isar da saƙon Allah, wakiltar manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan al'umma. Malam yana tambaya cewa me yake kawo al'amura suke ta jagulewa a wannan ƙasa? To, duk abin da ka gani dai shi Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Duk abin da ke doron ƙasa Allah ya ce ba dan shi ya halicce su ba, dan mu ya halicce shi. Duk abin da ka sani a duniya, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Gaba ɗaya duk abin da ka sani, ba arziki ke so ba, duk abin da ka gani da dabbobin nan da motocin nan da jiragen sama, duk abin da ka gani da wanda ma bai zo ba, Allah ya ce shi ya halicce su dan mu, baya buƙatar komai. To me zai da su? To me yasa ake famar rayuwa mai tsanani yanzu? Kowa cikin tashin hankali. Me ya kawo haka? Wannan abin da ya kawo haka daga canji ne daga su mutanen. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja wa mutane ni'ima sai sun canja wa Allah ta hanyar biyayya, shi ma sai canja musu da abin da suka nema. Domin Allah shi kaɗai ke da wannan ka'ida sai manzon sallallahu alaihi wasallam. Wace ka'ida ce? Innamal jaza'u min jinsil amal. Yanda ka nemi a gurin Allah haka zaka same shi. Da za mu haɗu gaba ɗaya mu bauta wa Allah, mu riƙe Allah gaba ɗaya, Allah zai riƙe mu. Ba ga tsuntsaye ba. Tsuntsaye gaba ɗaya, duk tsuntsun da wai ba wai tsuntsun da ke Kano ba, ba tsuntsun da yake ainihin Najeriya ba, duk tsuntsun da ke duniya gaba ɗaya yau ba wanda ya kwana da abin da zai ci, kuma babu wanda zai wuni da yunwa, duk sai Allah ciyar da su. Tsuntsu ba bare ɗan adam. Annabi rama ke cewa wallahi da za ku dogara ga Allah, da za ku riƙe Allah yanda Allah ke so ku riƙe shi, wallahi Allah zai riƙe kowa kamar yanda ya riƙe tsuntsaye. Tsuntsaye za ga sun waye gari da safe ba cikin kowane babu komai, kuma ba wanda ya aje abin da zai ci, amma duk wanda ya tashi ya fita ba zai dawo sai ya dawo cikin sa a ƙoce cikin natsuwa. Allah ya yi gaskiya. In ana son zaman lafiya, wallahi sai an koma an nemi abu gurin da yake shine gurin Allah. Allah shi ke da komai, shi halicci komai dan mu. In muka juya masa baya zai juya mana. Mutanen Makka haka suka yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka zo aka ba su ni'ima, ya ti ha rizqu haragadan min kulli makan fa kafara bi an'amillah fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Mutanen Makka Allah ya ce mun ba su ni'ima, mun ba su kwanciyar hankali. Ƙarshen darajar ɗan adam ya samu abinci, ya samu lafiya, sai samu zaman lafiya.
Shi yasa Allah ya ce bal ya abudu rabb hadha albayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Aka samu abinci, aka samu zaman lafiya, arziki ya gama haɗuwa. To mutanen Makka Allah ya ba su arziki da zaman lafiya da suka rabu da Allah. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi. Sai Allah ya ɗanɗana musu rigar yunwa da kuma rigar tsoro, rashin zaman lafiya. To wannan sunnar Allah tana nan tana ci gaba tafiya har Allah ya riƙe ƙasa. Kuna sakin Allah zai sake ku, kuna riƙe Allah zai riƙe ku.
To, Malam, kamar yadda wasu a wannan lokaci kan alaƙanta hakan ga shugabanni musamman a wannan ƙasa ko kuma wannan jiha, a mafi yawancin al'amura za ka ga yadda idan ana kukan targaɗe sai ga karaya kuma sai ta samu daga can dai sai can, in aka toshe nan sai can ya buɗe, wanda kuma za a ce gara jiya da yau. Shin wai idan shugabanni kan canza al'amura ba tare da mutane sun bauɗe ba, ko kuma a'a mutane ne suke kaucewa sannan shugabannin su ma sai su kasance masu mantawa ko kuma masu su gaza wajen samun al'umma abin da za su kasance na samun sassauci a cikin al'amura na tsadar rayuwa da ake tsintar kai?
To hakika wannan ƙa'ida ce ta Allah. Allah ta harshen manzansa ya ce duk wanda ya ga ba daidai ba ya hana. Marar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga ba daidai ba ya hana. Ba a ce sai shugaba ba sai mabiyi, ba a ce sai malami ba ko ɗalibi. Man lafazin man tufidul umum, duk wanda ya ga ɓarna ya hana. To sai aka zo aka samu manya su yi ɓarna, yara su yi ɓarna, malamai su yi ɓarna, ɗalibai su yi ɓarna, mata su yi ɓarna, maza su yi ɓarna, kuma a ce za a zauna lafiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan gudunmuwar wannan shan wahala da ake, akwai gudunmuwar kowa, akwai gudunmuwar kowane ɓangare, akwai ta shugabannin, akwai ta mabiya.
To, Malam, kamar yadda ka ce akwai gudunmuwar kowa daga shugabanni har mabiya, ganin yadda ake shiga ƙunci idan rayuwa ta yi tsanani. Shin me yake jawo ko kuma wane ayyuka ake aikatawa wanda yake kai ga al'umma su shiga irin wannan tsanani ko kuma ƙunci na rayuwa?
Abin da ake aikata ake haifar da wannan kuncin shine dai rabuwa da gaskiya, shine littafin Allah. Duk wanda ya bi son zuciyarsa ya rabu da Allah. Duk wanda ya bi duniya ya rabu da Allah. Duk wanda ya bi shaitan ya rabu da Allah. Wannan su ne guda uku matakan sakin Allah. To ka auna ka gani, ko ni mai magana ko kai ko shi ko ita ko wancan, wane ne ya tsira ya ɗauki ɗamara ya jajirce ya rabu da wannan guda uku? Bin son duniya, bin son zuciya, bin shaitan. Wannan in ka bi ɗaya da cikin su ka rabu da Allah. Duk ayoyi ne na Alƙur'ani suna sun yi magana. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu'i. Rai tana gaya mai ita ne je ka more. More wannan ko ba ta da haɗi, ko ina za ka iya shiga. Haka kuma shaitan yana falata gurin kuma hayatu duniya, kaji duniya ta ayata. Karka da duniya ta ruɗe ka. Shi yasa Ali bin Abi Talib yake cewa ya duniya gurrar gari, duniya ki ruɗi wani ba dan mun san hatsarin ki. Sai kuma wala gurrannakum billahi al shine shaitan. To matuƙar za a bi duk inda ka barna cikin ukun nan aka bi wani. To in ana son zaman lafiya wallahi sai an rabu da su, an zo an bi littafin Allah, an bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine za a zauna lafiya. Allah ba zai taɓa gyara wannan al'umma ba sai abin da ya gyara mutanen ta na farko, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya gyara musu duniya? Riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma matuƙa aka bi son zuciya, aka bar tsarin Allah da tsarin wani, to za a gaba abin da ba a so.
To, Malam, idan aka tsinci kai ko kuma al'umma ta tsinci kai a cikin yanayi na kaucewa tsari na Ubangiji kamar yadda ka faɗa, shin ta yaya za a dawo kan tafarki madaidaici har mutane su kasance masu jin daɗin rayuwa ba tare da ƙunci ko kuma tsanani na tsadar rayuwa da ake fama da shi ba?
Dawowa a samu mafita ita ce dai waccan magana, sai an koma ga Allah da manzonsa. Fafirru ilallah, maza ku ruga ku tafi wajen Allah. Allah ina za ka tafi? Za ka zuwa Allah. Gaba za ka koma ko kudu ko arewa? Qur'ani za ka je ka koma. Ku riƙe Alƙur'ani, ku riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kai abin da Annabi rahama yake cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda waye gari cikin ku a ranka ka ji ka tashi lafiya, fi sirbihi, a cikin jama'ar ka ranka ka ji ka tashi lafiya lau, inda hukutu yawmihi, kuma a ranar abin da zaka ci a wannan rana Allah ya azurta ka da shi daga safe yawmihi zuwa dare, Allah ya baka abin da zaka ci. Annabi rahama sai ce faka annama hizat dunya bi hawa bi azabirha. A gurin Allah ba haka kake kamar wanda Allah ya ba duniya da duk abin da ke cikin duniya. Kai kuma yanzu Da abin da ka ci sati ɗaya, amma kai ba ka kallon sa, kana kallon na shekara 1 ko shekara 10 ko 50. Wani ma na shekarun ƴaƴa da jikoki ke kallon sa ya tara. To wannan shine zai sa duniya ta ɗauke ka. In ka zame a nan, wancan ya zame, wancan ya zame, wallahi duk faɗuwa za ku. Kuma ana Allah ya kiyaye in ka kula da mutane an kusan zuwa ƙasa gaba ɗaya. Duk inda ka ga mutum 10 yanzu, bakwai ko takwas ba sa da natsuwa, ba sa da cikakken abinci, ba sa da cikakken natsuwa. Ga hawan jini yana ta hauhawa. Ba wani magani, shi ruhin nan ba mai iya gyara shi sai Allah. Likita bai san da ruhi ya zai da shi. Dan abin da Allah ya bashi na ilimi da dan kayan aiki shi zai taba, ya taba ran ya aikata nan. Amma wallahi rai shi ma likita bai san da nasa yake ba. Wanda ya halicci rai ya san inda yake, shi ya san maganinsa, kuma ya ba mu maganin nan ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, kun kalli wannan shiri na musamman inda muka tattauna da Sheikh Muhammad Tukur Umar Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, inda muka tattauna batu akan yanayin tsadar rayuwa, inda ya kuma bayani akan cewar kaucewa tsari na Ubangiji shi ya kawo a cikin wahalhalu na rayuwa da tsadar rayuwa da ake fama da shi a wannan ƙasa. Ba wai shugabannin da suke ci ko kuma suke kan mulki su suke juya al'amura ba, sai an taru gaba ɗaya kamar yadda malam ya faɗa, da talakawan da mabiya, wato mabiya kenan, da kuma shugabanni, sannan za a samu sauƙin rayuwa. To a wannan lokaci zan so malam kai sallama da masu kallon mu.
To kafin in sallama, ina kira ga mutane a ringa bibiyar wannan fage na hasken musulunci da insha Allah za mu ci gaba da ba da gudunmawa gwargwado abin da Allah ya hore mana. A ringa siyan wannan mujallu, akwai shafi biyu na hasken musulunci, muna isar da wakilcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a samu mafita duniya da lahira, kuma a gyara tun a duniya domin a samu mafita abin da ake nema, a samu amincin rai, a samu kwanciyar hankali, a samu abinci, kuma a kwanta a kabari cikin natsuwa, a tashi gaban Allah cikin aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin malam da ya sallama da ku, sai kuma jami'in da ya ɗaukar mun hoto Ahmad Haisan Buhari, da taimakon abokan aiki, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Matashiyar mujalla.